أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, wanda yake a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan dukkan malaman sunna da suka gabata. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa duk inda suke, masu taimaka wannan addini na musulunci da dukiya da ilimi da matsayi da shawarwari. Muna addu'a Allah shi karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. To yau muna nawa ga watan Shawwal? 11 ga watan Shawwal, 1441, daidai da na 3 ga watan 6, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan littafi Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Allah ya kai rahama kabarinsa, ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. To muna cikin Kitabul Hajji, sannan mun karanta wasu hadisai, za mu tashi a wannan hadisi. Haddathani an Malikin an Ziyad ibn Abi Ziyad. Shine kuna shiru, ya nuna fa ba kwa nazari, ba kwa nazari. Kai kaɗai kake magana nan tun ɗazu, shi kaɗai yake magana, kuma alama ce mai ƙarfi. حدثني عن مالك عن زياد بن أبي زياد مولى عبد الله بن عياش ابن أبي ربيعة عن طلحة بن عبيد الله ابن كريز أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وفي رواية: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. النبي صلى الله عليه وسلم يتي: أفضل الدعاء، mafificiyar addu'a. Wa fi riwaya: khairu du'a'i, mafi alkhairin addu'a, du'a'u yawmi Arafa, addu'a ranar Arfa. Ranar Arfa a ina? A Arfa, ba a garinku ba. Ranar Arfa a ina? A Arafa. Addu'a ranar Arafa Allah subhanahu wata'ala yana karɓa, shi yasa ake son naci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan taguwarsa a Arafa, ya ɗaga hannu yana addu'a sai an ga farin hamatarsa.
Naci. Kuma a Arfa an fi so ka yi addu'ar a fili, ba a ɗaki ba, ba a rumfa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da tsananin zafi na Arafa, amma ba a yi masa rumfa ba a Arafa, duk da cewa ini ake yi har sai rana ta faɗi ake barin wurin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili a kan taguwarsa ya dinga addu'a. Saboda haka wanda Allah subhanahu wata'ala ya kai shi, kar ya shagaltu da yawace-yawace da zuwa hawa dutse, ya je ya ji ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya a wannan farfajiya ta ƙasa da Jabalur Rahma, da ya tsaya a wurin sai ya ce, "Waqaftu hahuna wa Arafatu kulluha mawqif." Ni na tsaya a nan, amma kar kowa da kowa ya ce sai ya zo nan ya tsaya. Duk Arfa wurin tsayuwa ne. Ku duba mu'ujiza ta musulunci, a wancan lokacin mutum nawa ne? Da an ce sai kowa ya tsaya a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya sannan tsayuwarsa ta yi, to da mutum nawa za a kashe don ɗan wuri ne ƙarami. Yanzu mutum miliyan 2.5 wani lokaci suke zuwa su tsaya a Arfa. Idan da wannan fili ne kawai, mutum nawa za su mutu a wurin tsayuwan Arfa? Amma ya ce wa Arfatu kulluha mawqif, Arfa duk wurin tsayuwa ne. Ina fata an gane. In mutum ya samu daman zuwa can, ya ga ba haɗari, ba zai cutu ba, ba zai cutar ba, ya je ya tsaya a wannan farfajiyar Jabalur Rahma, nan ma ba ta aka ce ka hau saman dutsen ba, yana da ƙasansa. To yana da kyau. Amma idan mutum ya san zai cutu ko zai cutar, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kar ku jefa kawunanku cikin halaka, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wa fi aya ukhra, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunanku, Allah ya kasance mai jin kai ne gare ku. In ba za ku iya kaza ba, ku yi kaza. Ina fata an gane. Addu'a ake a Arfa. Duk abin da kake nema a duniya, in dai ba mustahili ba, don an hana ka roƙi mustahili, impossible, ka ce, "Ya Allah, ka mai da ni tsuntsu man in tashi." A ba za ka yi ba, kar ka roƙi wannan. Ko kuma ka ce, "Ya Allah, ka mai da ni yaro ƙarami in shiga firamare," don kana jin haushi ba ka yi ba, ba zai yiwu ba. Kar ka nemi impossible. Ina fata an gane, mustahil. Ko kuma abin da Allah ya yi ya gama, ka ce a dawo maka da shi yanzu. Jama'a, muna gane wannan? Saboda haka yana cikin adabu du'a, ka yi addu'a, ka yi shimfiɗa. Me shimfiɗa? Ka yi wa Allah fadanci. Shi ne fadancin da ake so. Ka yi athana'u ala Allah, ka gode masa, ka yi salati ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ka yi i'tirafu bi zambi, ka ce, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yana cikin kifi da yayi wannan addu'a, Allah ya sa kifin ya je ya amayar da shi a gaba, har aka sake aikansa.
Saboda haka kuma ka yi roƙo ba tare da yin aikin haram ba, ka ci halal, ka sha halal, tufafi halal, ka roƙi halal, Allah zai baka. Ko ya ajiye maka abin da ka roƙa sai ka je can, ma'ana ya tunkuɗe maka zunubi da wannan roƙon, ko kuma ya ajiye maka sai ka je can, ko kuma ya baka abin da ka roƙa. To kaga roƙon mumini baya faɗuwa a ƙasa. Mun gane jama'a? Inna Allaha yaqbalu du'a al-abdi ma lam yu'ajjil. Allah yana karɓan addu'ar bawa matuƙar bai yi gaggawa ba. Ya kace ya Allah emergency, ya Allah emergency, ya Allah. A'a, ba a yi wa Allah emergency. Kai dai ka roƙa da sakankancewa cewa Allah ya karɓa, to ya karɓa ɗin kuma. Mun gane jama'a? Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafificin abin da ni na faɗa in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da annabawa suka faɗa kafin ni, mafifici kakaf abin da annabawa suka faɗa kafin ni da abin da na faɗa, ba abin da ya kai la ilaha illallah. Don wannan ita ce kalmar kaɗaita Allah, ita ce kalmar shiga musulunci, ita ce kalmar da idan mutum ya yi ta asima damahu wa malahu illa bi haqqil islam, ya kuɓutar da jininsa, ya kuɓutar da dukiyarsa in ya faɗi wannan kalma. Kuma dama la ilaha illallah ba ta cika sai ka ƙarasa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Me Ibn Ashir ya ce, fa innahu lan tukmil shahada illa bi dhikri sahibi zahada Muhammadin mukammilin risala. Kalmar shahada ba ta cika sai an ambaci ma'abocin gudun duniyan nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya cika saƙo daga Allah, wahdahu la sharika la. Kalmar tauhidi ta zo, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wannan kalma ta fi kowace kalma. Shi yasa aka ce da za a sa dukkan duniyan nan da abin da ke cikinta a sikeli, tafin sikeli ɗaya, a sa la ilaha illallahu a tafin sikeli ɗaya, sai la ilaha illallahu tarin jayi duniya da abin da ke cikinta. Akwai abin da ya kai la ilaha illallah? Babu. حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفرة. النبي صلى الله عليه وسلم يا شيخ مكة shekarar da aka buɗe Makka, a kansa akwai kwalkwali, a kansa akwai kwalkwali. Me kwalkwali? Makwabcinka ku bari ni zan tambaya. Malam, ku faro daga nan. Me kwalkwali? A baka tare da ni. Me kwalkwali? Eh? Me kwalkwali? Na'am, abin da ake sawa Allah yana ƙara? Yawwa, waye ke mai amsan nan? Waye faɗa maka? Hular ƙarfe, hular ƙarfe. Asalinta Tana tafiya da silke. Silke rigar waya ko rigar sarƙa, maganin sara. Kwalkwali hular ƙarfe ko hular kwano, maganin dukanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi buɗe Makka. Kuma wannan babi dama na yi muku bayani cewa ka ce jami'u kaza, to zai kawo maka hukunce-hukunce na babi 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 daban-daban ya hargitsa su a ciki. Shi ne jami'u. Kaga a wancan hadisi da muka gama karantawa, kwaɗaitar da kai yake ga addu'a ranar Arfa. To kaga wannan kuma abin da yake koyarwa daban. Wannan yana koyar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka ba da harama ba. Shin ya halatta mutum ya shiga Makka ba tare da ya yi harama da hajji ko umra ba? Ya halatta. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar da ya tafi ya je buɗe Makka ne, saboda haka ya tafi da maganin dukan kayi, la'alla za a yi ta. Allah ya sauwaƙe, wanda ma bai musulunta ba ya gudu ya shiga ɗaki gidan Abu Sufyan, wani ya shiga masallaci. Duk wanda ya shiga masallaci ya zama amincacce, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amincacce. Mun gane ko mu gane ba? Kaga a nan ana koya mana cewa ya halatta mutum ya shiga Makka ba tare da ya harama ba, saboda haka bai yi laifi ba. Kamar ma'aikata na diflomasiya ko ma'aikatan alhazai suna yawan zuwa Makka, yadda ake so a shari'ance, duk lokacin da ka shiga Makka ka shiga da harama, ka ɗauko harama ka zo ka yi umra. Kullum ka shiga, shine asalin maganar. To shin wanda ya zo don wata larura irin wannan ta buɗe Makka, ko kuma ma'aikatan alhazai masu zuwa yau da komawa, a je Jidda a dawo a shiga Makka, a je Madina a dawo a shiga Makka, a je kaza a dawo a shiga Makka, shin waɗannan ma dole ne a kansu sai sun yi harama da umra su zo su yi umra? In ba haka ba sun yi laifi? A'a, an toge waɗannan. Allah sa mun gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka da kwalkwali a kansa. Falamma naza'ahu ja'ahu rajulun, yayin da ya cire kwalkwalin sai wani mutum ya zo masa, faqala lahu, sai ya ce masa, ya Rasulallah, Ibnu Khatalin muta'alliqun bi astaril Ka'ba. Akwai wani mutum da ya ridda, Ibnu Khatal, da shi da wasu mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kun same su sun makale a jikin labulan Ka'aba ku kashe su. Wa man dakhalahu kana aminan, baya kansu. Ka san Allah subhanahu wataala ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga harami ya kasance amincacce, ba za a taba shi ba. Amma mutumin da ya yi laifi sai ya gudu Makka, ya ji an ce wa man dakhalahu kana amina, maza maza yayi harama da umra, ya tafi ya je ya zauna a kusa da Ka'aba, kai ko ya makalkale a jikin labulan Ka'aba, a kama shi a hukunta shi gwargwadon laifinsa. Wannan yana nan a cikin littattafan fiƙihun musulunci da muke karantawa wurin babin haddi. Ba za a ce ai ya tsira, bai tsira ba. Jama'a mun gane? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Uqtuluhu, ku kashe shi. Ya yi ridda, bai tsira ba ko ya makalkale a jikin labulan Ka'aba. Qala Malikun wa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawma idhin muhrima. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci bai kasance mai harama ba da umra. Don me? Don buɗe Makka ya zo, kuma ba laifi ba ne ga wanda ya zo wani aiki ko yana yawan kaiwa da komowa don hidima ga al'umma a ce kullum zai shiga Makka sai ya ɗauko niyyar umra, ba dole ba ne. Imamu Khalil a cikin Mukhtasar ya yi faffaɗan bayani akan wannan, amma wasu watakila ko mantawa suke yi, sai su riƙa cewa duk wanda zai shiga Makka sai ya shiga da harama. Akwai togiya. Mun gane jama'a? Haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar aqbala min Makka hatta idha kana bi Qudaydin. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya shiga ko ya fuskanci Makka sai da ya zo Qudayd. Ja'ahu khabaru min al-Madina, labari ya zo masa daga Madina. An ce labarin fitina da ta tashi a Madina. Kuna ji? Faraja fa dakhala Makkata bi ghairi ihram. Ya dawo ya shiga Makka ba tare da harama ba. Saboda haka wannan ma yana ƙarfafa abin da muka faɗa ne a baya. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب بمثل ذلك. Shi ma kamar wannan, ba daidai ne sai an maimaita maka shi duka ba. Bi mithli zalik. Mun gane jama'a? وحدثني عن مالك عن محمد بن عمرو بن الحلحلة الديلي عن محمد بن عمران الأنصاري عن أبيه قال: أدل إلي عبد الله بن عمر وأنا نازل تحت سرحة بطريق مكة فقال. Wannan hadisi Amr ibn Halhala ad-Dili daga Muhammad dan Imrana, mutumin Madina, daga babansa ya ce Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ya karkato zuwa gare ni, ni kuma na sauka a ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya, sarha. Kun san bishiyar abin nan, gamji. Gamji, wa ya san gamji? Ya kana dariya kai kuma? Gamjin da ake faɗa ba bishiya ba ce? Wa ya san gamji? Ana ce sara da sassaƙa. To shi ne sarha. Yana girma sosai inda ya samu wuri aka bar shi. Sassaƙa da sara bai hana shi ya sake tohowa. Bi ɗariƙi Maka, hanyar Makka, faƙala sai ya ce, ma an zalaka ta hadhihi sarha, me ya saukar da kai a ƙarƙashin wannan ƙaton gamji? Faƙultu, sai ya ce, arattu zillaha, ina nufin in sha inuwarsa ne. Faƙala, sai ya ce, hal ghairu zalika, kana da wani abu ba wannan ba? Ko dai kana da wata manufa? Faƙultu la, sai na ce a'a. Fa'anzalani ma anzalani illa zalik, ba abin da ya saukar da ni a wannan ƙarƙashin gamji sai dai don jin inuwarsa. Faƙala Abdullahi bin Umar, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza kunta bainal akhshabaini min Mina, idan ka kasance A tsakanin duwatsu biyu, al-akhshabaini, manya-manyan duwatsu guda biyu, ɗaya na dama ɗaya na hagu. Shine mala'ika ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, waɗannan mutane kafiran Makka sai cutar da kai suke yi, sun ƙi imani. Idan kana so Allah ya aiko da mala'ika da wannan dutse na dama da na hagu ya murtsike su haka, in kana so a yi maka haka. Sai ce a'a, ina so tsatsansu ya fidda masu cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kaga la'alla ba ta tasu ake ba, ko ba su musulunta ba, muna fatan ‘ya'yansu su musulunta. Tausayi irin na manzon Allah. Yau in kai ne yanzu aka cutar da kai, aka zo aka ce ma ko ai maka maganinsu, sai ka ce sosai ma. Amma annabi sallallahu kuma sai da aka samu hakan, ‘ya'yan wasu daga cikinsu suka musulunta, sallallahu alaihi wasallam. To shine akhshabaini. Wa nafakha biyadihi nahwa al-mashriqi. Annabi sallallahu alaihi wa nafakha ko wa nafaha, duka ya zo riwaya biyu. Nafakha, nafaha, ma'anarsa wa ashara, al-isharatu ila al-ba'id shine nafakha. Yayi nuni zuwa ga ɓangaren mafitar rana, sai ya ce fa inna hunaka wadiyan, a can haka akwai wani kwari, yuqalu lahu as-sururu, as-suraru, bihi shajaratun, bihi shajaratu surri, surra tahtaha 70 nabiyyan, bihi shajaratun surra tahtaha 70 nabiyya. Akwai wata bishiya a wurin, a ƙarƙashinta aka yanke cibiyar annabi 70. Surra daga surratu, surratu cibiya, surra yanke cibi. An yanke cibiyoyin annabawa 70 a ƙarƙashinta. Malamai sun yi tafassara. Shin wannan kalma surra an yanke cibiyoyi kenan, ko kuwa an faranta ran annabi 70 a ƙarƙashinta daga surur? Muna ji? Ala kulli halin, wannan bishiya dai bishiya ce mai daraja. To me kawo wannan a wannan babin? Abin da na faɗa muku zai iya ɗauko maka abubuwa da yawa. A nan ba abin da ake nuna maka face a wannan bishiya an ta samu rabauta da ko dai an faranta ran annabi 70 ko an yanke cibiyar annabi 70. Surra ma tafa'aluhu qabilatu. Qabila ita ce ungozoma. Abinda ungozoma take aikatawa bayan haihuwa na yanke cibiya ana ce masa surra. Surra kuma an faranta rai, duk ya shiga daga surur. Allah sa kun gane. Na'am. Eh, nafakha da nafaha ashara a nan a nan. Ka gane? وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن ابن أبي مليكة عن كم؟
Anna Umar ibn al-Khattabi marra bimra'atin majzuma. Umar dan Khattabi ya wuce wata mata mai ciwon kuturta tana dawafi. Mai ciwon kuturta. Wahiya tadufu bil baiti, tana dawafi a ɗakin Allah. Faqala laha ya amata Allah, ya ke baiwar Allah, la tu'dhin nas, karki cutar da mutane. Law jalasti fi baitiki, da kin zauna a gida ma shi yafi alheri. Ko ba a faɗa ba, an san malamai za su tattauna a wannan wurin. Na farko ya nuna ba ɗawafin farilla ba ne, ba ma'ana umra ce, ko kuma ɗawafi ne na sunna da ake yi kana zaune a Makka, in ka je kai sallah ka ga ɗan faraga ka ce bari in yi ɗawafi. Amma in ɗawafi ne na tilas, to wajibi ne ta yi, ba za a hana ta ba. Sannan yana nuna cewa mai ciwon kuturta yana iya cutar da jama'a da suka kusace shi, ko mu ce da ya kusace su. Mun gane? To shin wacce irin cutarwa? Mun san juzam ita ce kuturtar da take yanke gaɓoɓi, ba mai memmele jiki ba, baras, waccan sunanta albaras. To mai yanyanke jiki ɗin nan tana wari, haka ne? To shin karta cutar da mutane da wari, ko karta cutar da mutane da sa iya ɗaukar ciwon kuturta, ko duka biyu? Na'am. Binciken ilimin kimiyya ya ƙara fidda abin a fili cewa kuturta communicable disease ne, yana iya intishari, ana iya ɗauka, ko? Ko ba haka ba ne? To saboda haka za ta iya cutar da mutane da wari, za ta iya cutar da mutane da su ɗau ciwon kuturta a jikinta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mun karanta a farkon Muwatta cewa man akala min hadhihi shajara fala yaqrubanna masjidana fayu'dhina bi rihi thumi. Wanda ya ci daga tafarnuwa, wannan itaciya mai wari, tafarnuwa, wanda ya ci kar ya kusato masallacinmu, zai cutar da mu da warin tafarnuwa. Jama'a muna ji? Tafarnuwa, albasa, da me? Kajiji. Da duk abu mai wari da mafi yawan mutane ba su son warinsa. Idan mutum ya kai ga larura ta sa ya ci don magani, to ya zauna a baya can ya yi sallah. Kuna ji jama'a? To idan aka ce masu kawo hujja ta rufe masallatai da wannan ba ta zauna ba, ai mai ciwon za a hana zuwa masallaci, ba masallacin za a hana ba. Duk wanda aka tabbatar ba shi da ciwo, ba shi da ciwo, to ya zo a yi sallah. Mai ciwo fita. A ina aka samu hujja? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane wannan bambancin.
Saboda haka abin da duk ko irin turaren nan, a'a, wasu a gunsu kanshi, amma mafi yawan mutane a gunsu ta da hankali. To kar ka sa irin wannan turaren, kai ma ka san kai kaɗai kake so, to ka zauna can baya. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Saboda haka wannan mata kuma za ka iya ƙiyasi duk wani ciwo da ake iya ɗauka. Kuna ji jama'a? Duk wani ciwo da ake iya ɗauka, to mai ciwon kar ya zo masallaci. Jama'a, mun gane yadda ake yin abin, yadda shari'a ta ce a yi. Mai ciwon kar ya zo masallaci, masu lafiya zo su yi sallah. Shi mara mai ciwo ya fita can ya je nemi magani. Allah ya sauke. Allah sa mun gane. To ita bayar Allah, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya faɗa mata wannan magana yana matsayin khalifa. Fajalasat, sai ta zauna a gida. Famarra biha rajulun ba'da zalika faqala laha, sai wani mutum, ko ‘yan ziga ne ko kuma jahili ne, kamar yadda mai littafin ya faɗa, za ku duba a sharhu Zarkani, ya ce ko ɗan ziga ko kuma jahili. To wanne ne mai kyau a ciki? Da ɗan ziga da jahili akwai na kirki? Sai ya ce mata, innal ladhi qad nahaki qad mata, wanda ya hana ki zuwa masallacin ya mutu, saboda haka ki fito ki tafi abinki. Kuna ji? Fakhriji, ki fita kawai ki je ki dawafinki, wanda ya hana kin ya mutu. Faƙala, sai ta ce, ma kuntu li'udi'ahu hayyan wa usiyahu maitan, ban kasance wacce zan masa ɗa'a yana da rai in ya mutu in saba masa ba. Ni ba ita bace, ba irin wannan ba ne. Kaga ɗan ziga ne ko? To saboda haka wannan akwai darussa masu girma a ciki. Tun da ya hana ta yana khalifa, shin ya hana ta ne a matsayin tun da shi khalifa ne, idan ya mutu hanin ya ƙare? In matsayin khalifa ne, an yi wani khalifan. Ya hana ta ne da matsayin shari'a. To shin khalifan da ya zo shi ba akan wannan matsayin shari'a zai tafi ba? Akai zai tafi. Saboda haka ta ba da amsa da cewa ba za ta yi masa biyayya yana da rai, bayan ya mutu ta saba masa ba. Lokacin da Allah ya karɓi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yawa suna ce ƙarya ne, bai mutu ba. Don abin da kake so, ko kai yanzu sau da yawa za a kawo maka labarin wani mutum da ka shaƙu da shi, a ce ya rasu, sai ka ji kamar da gangan. Bari a ce bai yi wani dogo jinya ba, sai zuciyarka ta ce ƙarya ne. Wallahi an kawo mun labarin rasuwa a Sheikh Abubakar Gumi, muna karatun jarrabawa ta final, sai na ga kawai kamar ƙarya. A BBC ba muka ji ba, an ce ƙarya suke yi. Wallahi zuciyata ta ƙiyarta har gari ya waye. Ya ji abu ya gama ko ina ana ta faɗa, mun ce shikenan. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya fito ya ce, man kana ya abudullaha, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ya mutu kan ya mutu.
Wanda dai zai bi Allah don bin Allah ba don Muhammadu ba, shari'a zai bi, to ya bi Allah ɗin. Wanda ko Muhammadu yake bi, to ba gangan jikinsa babu, amma shari'a tana nan. Saboda haka wannan mata ta yi kama da wannan ƙauli cewa ita shari'ar da take bi ɗin ba don gangan jikin Umar ta yadda da wannan hani ba, don hanin da Umar ya yi mata yana kan shari'a, shi yasa ta yadda. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah.
Biyu ne mutanen da aka ce ko sun makale a bayan labulen Ka'aba a kama su. Ka'aba na da labule ne shi kuma na ga masallatan ba su ba labule.
Ba Ka'aba din ba labule?
Masallacin ne.
Ka'aba fa.
Wannan
Ka'aba wannan daidai daidai daki ƙofar ba akwai labule ba? Akwai labule wanda aka tsaga shi haka. Ɗaya nan gefe ɗaya nan. Ka manta ne? Shi ake nufi.
Sannan wannan bishiyar gamji ita ne wanda samu cibiyoyi ko kuma ta yi albarka da wajen annabawa kamar 70.
Eh. Eh, ka kauli biyu, ko dai an yanke cibiyoyin annabawa 70, ko kuma annabawa 70 an ba su, an faranta musu rai da annabci a wurin. Eh, itacen bishiyar kenan. Amma ba gamji irin na garinku ba, karka ce gamjin garinku shi ma yana da wata daraja ta musamman. A'a. Eh? Ashi na ce maka bai da wata alaka. Abin da ake koya maka kawai, na ce muku in aka ce jami'u yanzu a nan ba yana koya maka ba cewa in baka da lafiya kar ka shiga cikin mutane don yin dawafi, don ka iya cutar da mutane, ko dai warin ciwon, ko kuma za a iya ɗaukar ciwon. Yanzu mun da ya shiga da gyambo yana wari, ai ba a ɗaukar ciwon gyambo, ko ana ɗauka sai kai maka yi gyambo, amma warin fa zai cutar da mutane. Ka gane? Hukunce-hukunce ne daban-daban a cikin babin aka ka kawo maka. Wai mai tambaya ta nan? To alhamdulillah, sai mu yi addu'a. Taka ce ne ko ta?